Malam, mutum da zai kwashe dukiyar miliyoyin mutane dan ne shi kaɗai ya sama da su, ai daidai yake da ya kashe su. Ina asibitocinsu? Mutane nawa ke mutuwa saboda rashin magani, ka kwashe dukiyarsu? Mutane nawa suke bugan rami su hatsari cikinsu? Na rantse da Allah, ko wanda ya fi ka daraja so 100,000 a wurin Allah, ka cinye dukiyar gyara masa kwalta, ya mutu kuma sai Allah ya kama ka. Wallahi sai Allah ya kama ka. Waqifuhum innahum mas'ulun, haka Allah ya faɗa. Sai an tsayi da ku, ku tsaya ku yi bayani. Malakum la tanasarun. Kuna ina muka shimfiɗa dukiya a ƙasa kuka cinye? Kuna ina muka shimfiɗa dukiya mutane ke mutuwa da cuta da jahilci da yunwa? To a yau mun dawo muku, ba ku ba tufafi jikinku, ba loɓa a jikinku, ba takalmi, hufatan uratan gurla. Haka annabi sallallahu alaihi ya faɗa. Zo kai bayani. Dukiyar da ka tara ka cika kai waje, wallahi yau sai ka ba Allah bayani a kanta. Ya aka ƙare? Mutanen da kuka ce su zaɓe ku suka zaɓe ku, kuka cuce su, kuka cinye dukiyarsu, yau ku yi ma Allah bayani. Aljanna ce ko jahannama, ɗayan biyu dole ne. Faminhum shaqiyyun wa sa'id, haka Allah ya faɗa. Ko dai ka rabauta in ka ji tsoron Allah, ko na rantse da Allah ba zai gagara Allah ya maka azaba ba kamar yadda ya ma ɗan annabin Allah da matan annabin Allah. Daraba Allahu mathalan lillazina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut. Annabi Lut da annabi Lut da annabi Nuh, Allah ya ce matansu ‘yan wuta ne. Sai an nuna ma duniya su sana ce ƙila dukhulan nara ma'ad dakhirin, ku shiga wata walaƙantattu, ƙasƙantattu, ba ku da wata daraja. Wannan shine sakamakonka in za ka yi mulkin zalunci. Wallahi shine sakamakonka in za ka saci dukiyan al'umma. Wannan baka da amsan da zaka ba Allah. Bai gagara Allah ma matan annabi azaba ba, balle kai ɗan ƙarshen dangi, ɗan ƙarshen zamani. Da haka mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron.